أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar masu bibiyar wannan shafi, kamar yadda kuka sani, muna gabatar da darussuka a kan fanni daban-daban na addini. Yau za mu yi darasi na biyu a karatun littafinmu na Mustalahul Hadis. Mustalahul Hadis wanda muka fara karanta littafin Usaimin na Mustalahul Hadis, muna alƙismul awwal. Allahumma illa muna roƙon dukkan ‘yan uwa wanda ya ziyarci wannan shafi na farko, muna buƙatar ya danna mana subscribers, saboda wannan zai taimaka saƙon mai ringa zuwa inda muke so ya je. Na biyu, dukkan wanda ya ziyarci wannan shafi, muna roƙon in Allah ya ba shi dama ya yi sharing na bidiyon zuwa wasu group group na WhatsApp da wasu mutane nashi, don ya taya mu gayyata su zuwa ga wannan Islamiyya mai albarka su shigo don mu samu ƙarin yawan ɗalibai. Muna roƙon ‘yan uwa za su yi mana wannan ƙoƙarin, ba kawai ɗin su kalla su wuce ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai baka lada idan ka yi kyakkyawan niyya, domin ka yi kira ne zuwa ga wani guri da ake aikin alkhairi. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan Islamiyya ce, ba wa'azuzzuka ba ne kawai da za a ringa turowa, a'a, za a ringa koyar da ilimummuka daban-daban, kamar koyon Larabci, koyon haɗa baƙi, nan gaba har ma koyon Turanci. Duka iya ganin malaman Turancin sun shigo suna koyarwa, kamar masu wato koyar da wasu abubuwa na rayuwa, ilimin haɗa baƙi, Ƙur'ani, hadisi, tajawidi da dai sauran ilimuka irin wannan, da irin karatun tauhidi wanda kun ga mun ma fara a jiya. To da Allah muna fatan dukkan wanda ya shigo kar ya wuce sai ya yi mana subscribe, sannan in ya samu dama bayan ya gama saurara ya yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, iyalinsa da 'yan uwa da 'ya'ya, don ya zama ka sa su a wannan Islamiyya mai albarka. Ko kana cikin kabarinka, Allah zai cika maka wannan ladan. Muna fatan za ka yi mana sharing zuwa kuma group group da kake da su a WhatsApp, Telegram da sauransu. Muna godiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu cikin ladan tare ga baki ɗaya. Za mu yi darasi na biyu kamar yadda na faɗa a cikin wannan littafi mai albarka, wato Mustalahul Hadis na Usaimin, kamar yadda 'yan uwa suka sani. Gashi muna karanta Mustalahul Hadis, littafi ne sananne. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a wancan karatun da muka yi na farko, wato mun karanta meye ma'anar Mustalahul Hadis, wato ta'arifi na Mustalahul Hadis, meye Mustalahul Hadis. Na biyu, meye kuma fa'idarsa, meye amfanin yin wannan ilimin na Mustalahul Hadis, wanda duka 'yan uwa sun ji bayani cewa ilimi ne da ake yin sa saboda a koyi yadda za a gane hadisan da za a karɓa da wanda ba za a karɓa ba. Za ka san wai ya ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba a wannan ilimin. To yanzu malam za mu yi ga karatu na gaba. Malam ya ce alhadis, alkabar, al'asar, alhadisul qudsi. Wato zai mana bayani akan in an ce hadisi me ake nufi, in an ce kabar me ake nufi, in an ce asar me ake nufi, in an ce alhadisul qudsi me ake nufi. Ina fatan yan uwa sun fahimci wannan. To idan yan uwa sun fahimci wannan, ga bayanin. Na farko, hadis, me ake nufi da hadis? Sai ya ce ma udhifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin duk da aka jingina shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, min ƙaulin, ta hanyar a ce annabi ya faɗa, au fi'ilin, ko kuma aiki, a ce annabi ya aikata kaza, au taqririn, ko a ce an yi a gaban annabi bai hana ba, au wasafin, ko a kawo wata siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da izo da ɗaya daga cikin waɗannan sigogin guda huɗu shine hadisi. Me ake nufi? Zan maimaita yadda kowa zai gane. Duk abin da zaka ji an ce annabi ya ce, ko ka ji an ce annabi ya aikata, ko ka ji an ce annabi ya an yi a gabansa bai hana ba, ko ka ji an ce ai iya daga cikin siffar annabi yana yin tafiya iri kaza, ko yana cikin siffarsa kamanninsa kaza, ko tsayinsa kaza, a dai ambaci siffa ta annabi ko ta tafiyarsa ko ta maganarsa ko ta halayyarsa. To wannan siffar duk da za a ambata ita ce wasafin, to ya zama shi ma wannan hadisi ne. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Hadisi, in an tambaye ka wata rana, ɗan uwa ɗalibin ilimi, ko da niyya ta fa'idantar da mutane ko ta a ƙure ka a ce tun da kai ɗalibin hadisi ne, wai in an ce hadisin ma me ake nufi?
Sai ka ce shine duk abin da aka jingina zuwa ga Annabi ta hanyar faɗi ko aikatawa ko tabbatarwa, wato an yi a gabansa bai hana ba, ko kuma siffa. Wato ma uzifa ilan nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'ilin aw taqririn aw wasafin. Shikenan, wannan shine hadisi, ka cinye 100 bisa 100. Abu na gaba malam ya ce al-kabar. Maye kabar? Zaka je ayin kana karatun hadisi an ce an samu kabar ko kuma kaza, kamar yadda kake jin a ce kabar. To meye kabar? Ku fahimci da kyau. Sai malam ya ce bi ma'anar hadis. Kabar yana da ma'anar hadisi ne. Fa yu'arrafu bima sabaqa fi ta'rifil hadis. Zaka iya sanin kabar ne da yanda ka san ta'arifin hadisi. Wato wannan bayanin da muka yi cewa mai hadisi, to shi ma kabar haka ne. Kun fahimta ko? Shi ma kabar shi ma haka ne. In an tambaye ka mai kabar, wancan bayanin za ka yi, shine abin da aka jingina zuwa ga Annabi ta hanyar faɗi ko aiki ko taƙariri, tabbatarwa, ko kuma siffa. Kun ji? Amma sai ya ce wakila, amma a wata faɗar ta malamai, kun ji inda bambancin yake. A wata faɗar ta malamai shine alkabar ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila gairihi. Kabar yana iya zuwa da ma'anar abin da aka jingina hidin can fa zuwa ga Annabi ko kuma zuwa ga wani. Saboda haka shi bambancin kabar da hadisi ya iya yiwuwa kuma ba Annabi aka jinginawa ba, wataƙila ta za a yi Abubakar ya ce, ko kuma an ga Abubakar yana aikatawa, ko kuma Abubakar an yi a gabansa bai hana ba, ko siffar Abubakar kaza. Wannan yana iya zuwa da ma'anar kabar, amma ba zai zo da ma'anar hadisi ba. To kaga kenan sai malam ya ce wato fa yakunu a ammu min al hadisi wa ashmal. He kabar ya kasance ya fi zama mai faɗin ma'ana da tattaro ma'anoni fiye da hadisi. Domin me? In an ce hadisi kaɗai abin da aka jingina ne zuwa ga Annabi. Amma in an ce kabar, ya iya zama an jingina zuwa ga Annabi, kuma ya iya zama an jingina zuwa ga wani tabi'i ko sahabi. Kenan kabar ya fi faɗin ma'ana fiye da hadisi. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimta. Yawwa. Sai malam ya ce al'asar. To meye kuma asar? Zaka ji an ce an samu wani asar daga wani. Sai ya ce asar shine ma udifa ila sahabi aw tabi'i aw tabi'i. Asar shi kuma kawai yana iya zuwa abin da aka jingina shi ne zuwa ga sahabi ko kuma zuwa ga tabi'i. Wa qad yuradu bihi ma udifa ila nabi, wato muqayyidan. Amma wani lokaci yana zuwa shi ma asar ɗin ya zama ana nufin abin da aka jingina wa Annabi, amma kuma shi a nan sai an yi ƙaidi. Ɗaliban da suke bibiyan mu a wancan karatun na usulul fiqh da za mu fara za su fahimci me ake nufi da ƙaidi. Wato ga misalin ta na ce wa fi asar anan nabi. Idan ka ce asar kai shiru, ba zai taɓa zama ya ɗau ma'anar cewa daga Annabi ba, sai dai in ka yi inkiya. Inkiya ita ce ƙaidi. In ce an samu asar, to kawai ina nufin tabi'i ko sahabi. Idan kuwa ina nufin Annabi, to sai na yi inkiya. In ce an samu asar daga Annabi, kaga nan na yi inkiya. Amma da zan ce an samu ga wani asar, to yana nufin ba daga Annabi ba ne ba, sahabi ne ko tabi'i. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Amma shi kuma kabar da muka wuce, bambancinsa da asar, shi kabar yana iya zama kai tsaye ko ba inkiya daga Annabi ne, yana iya zama daga wa, yana iya zama daga sahabi ne, kuma yana iya zama wato daga Annabi ne. Amma me kenan ya fi hadisi faɗin ma'ana, domin shi kuma hadisi ba a kawo maganar tabi'i ko sahabi ko kaza a ce mata hadisi. Ina fatan yan uwa sun fahimci wannan. Za ka fahimci abin dalla dalla. Wannan fashin fuɗa yake da muƙaddama, zai koma baya ka fahimci wannan. Dan uwa, in dai ka bibiyi darasin nan daki daki kana fahimta, to ka yi haƙuri, za ka fahimci wannan ilimin na matsalolin hadisi cikin sauƙi. Allah ya kawo ma hanya cikin sauƙi da za ka gane. Domin duk wannan bayanin da yake yi zai dawo kuma ya ɗau abin filla filla da sharhinsa, ka fahimci kowanne a yanda yake. Shikenan. Wannan ina ɗan faɗaɗa bayani ne saboda in an zo bayanin na gaba ka ji ma ai ma ma bayani a baya ka gane. In ma ba ka gane yanzu ba, ka biyo mu a darasussukan da za su zo, ɗan uwa.
Ɗalibin ilimi mai son ilimin hadisi, ga dama ta samu. Me nake so in ce? Sai ya ce wato sai kuma abu na gaba shine alhadisul qudsi, shine hadisul qudsi. Sai ya ce ma rawahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an rabbihi. Shi kuma hadisul qudsi shine abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rawaito daga ubangijinsa ta'ala madaukakin sarki. Wa yusamma aidan alhadithur rabbani. Wani lokaci kuma akan kira shi alhadithur rabbani, ba hadithul qudsi ba. Dan haka in kaji an ce hadithur rabbani, still dai ana nufin dai hadithul qudsi. In kaji an ce hadithul qudsi, still ana nufin hadithul rabbani. Iya da suna na uku, shine alhadithul ilahi. Ana kiransa da wannan sunan, alhadithul ilahi. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Ga misali, malam ya ce misalinsa ƙaulihi sallallahu alaihi wa sallam, abin da manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, fi ma yarwihi an rabbi, na daga abin da ya rawaito daga ubangijinsa ta'ala maɗaukaki, annahu qala, da yake cewa lalle Allah ya ce, ana inda zanna abdi bi, ana inda zannu abdi bi, lalle ni ina nan inda bawa na yake zatona. In ka wa Allah kyakkyawan zato cewa shi mai rahama ne, mai karɓar addu'a ne, mai yin kaza ne, to za ka same shi a haka. In kuma kana wa Allah zaton cewa shi mai kaza ne, shi mai kaza ne, to haka za ka same shi. Ina fatan yan uwa sun fahimci wannan. Yanzu a nan Allah ta yi ana inda zanna abdi bi. Kaga yanzu maganar Allah ce, ni in ji Allah ina nan inda bawa na yake zatona. Gashi fa annabi ne ya rawaito, kuma ba Qur'ani ba ne ba. Ba Qur'ani ba ne ba, ba za ka ce ayar Qur'ani bace ba, amma fa ba maganar annabi bace, Allah ne ya faɗa. Ina fatan ɗan uwa ya gane. Sai ya ce wa ana ma'ahu hina yazkurni, kuma ni din ina tare da shi nan inda yake ambatata, yayin da yake ambatata ina tare da shi. Ce fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. In ya ambace ni a cikin ransa shi bawa na, in ji Allah, to ni ma zan ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'i, in ya ambace ni a cikin taro na mutane, zakartuhu fi mal'i khairun minhum, to zan ambace shi a cikin wani taro, taron da ya fi taron da ya ambace ni albarka. Domin kai in ka ambaci Allah a cikin taron mutane, to Allah zai ambace ka a cikin taron mala'iku. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimci wannan. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimci wannan. Kaga wannan iya baka, ba hadisin ke koya ma ba, iya baka kwatankwaci da misali na me, na hadisul qudusi. Afwan, sai ya kuma cewa, afwan, ina son mu samu gurin kwana. Yawa, sai ya ce wa martabatul hadisul qudusi bainal qur'anil hadisin nabawi, bainal qur'ani wal hadisin nabawi. Abinda zai bambance ma bambanci tsakanin hadisul qudusi da alqur'ani da kuma hadisin annabi. Yawa dan uwa, zo ka ji ga abin da zaka gane bambanci tsakanin hadisi da qur'ani da hadisul qudusi. Kaga dai hadisul qudusi ai shi ma kaman yanda qur'ani yake maganar Allah, shi ma maganar Allah ce ko? To zo ka ji bambancin su da qur'ani. Sai ce fal qur'anul karim, shi qur'ani mai girma, yunsabu ilallahi ta'ala lafazan wa ma'ana, ana nasabta shi ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki lafazinsa da kuma ma'anarsa. Wal hadisin nabawi, amma shi hadisin nabawi yunsabu ila nabiyyu lafazan wa ma'ana, ana nasabta shi ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam lafazin da ma'anar. Ina fatan yan wasan fahimta. Sai ya ce wal hadisul qudsi, shi kuma hadisul qudsi yunsabu ila Allah ta'ala ma'anan la lafazan, ana nasabta shi ne zuwa ga annabi, zuwa ga Allah madaukakin sarki ta fuskar lafazin amma ba ma'ana, ta fuskar ma'ana amma ba lafazin ba. Wato ma'anarsa tana komawa ne zuwa ga Allah, ya ce amma lafazin na annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai ya ce me? Walizalika, saboda haka la yuta'abbadu bi tilawati lafzihi, saboda kasancewar lafazin na annabi ne, wato amma me, amma ma'anar Ita ce take komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wannan yasa ba a yin ibada da tilawarsa. Yanda za ka ɗauko Ƙur'ani ko baka san ma'anarsa ba ka dinga karantawa ka samu shi hadisul qudsi, ba za ka zo ka yi tilawar larabcin ba. Wala yuqra'u fi salah, kuma ba za ka zo ka karanta shi a sallah ka ce shi ma maganar Allah ba ne ba, hadisul qudsi. Sai ya ce walam yahsul bihi at-tahaddi. Yawwa, saboda haka idan yan uwa suka fahimci wannan, za su fahimci abin cikin sauƙi. Za ka bambance tsakanin Alƙur'ani da kuma hadisi da kuma hadisul qudsi. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Ina so mu samu gurin kana. Ce walam yunqul bitawatir, kuma ba a naƙalto shi da tawatiri ba. Shi Ƙur'ani kaga mutawatiri ne. In an ce mutawatiri, shine abin da ya zo ta hanyoyi da yawa, ta hanyoyi daban-daban, hanyoyin da kuma bayan ya cika bayan hanyoyi da yawa kuma ya zo mustahil, wato ya saɓa wa hankali da ya kore shi, ya saɓa wa hankali ya kore shi. Kamar misali, kaga ai yanzu ban taɓa zuwa Maka ba, amma yanda na samu labarin Maka ta hanyoyi daban-daban, to hanya ce mutawatira, ba zai yiwu a ce ba garin. Yanzu za ka iya rantsewa da Allah da Alƙur'ani lalle akwai garin Maka, duk da baka je kaga garin ba, saboda labari ne mutawatiri. Maƙocinka ya je, ɗan can garin ya je, ɗan kudu ya je, ɗan arewa ya je. Labarin ya zo ta hanyoyin da ba za ka ce haɗa baki aka yi ba. Dan wani lokacin labari ko ya zo da yawan mutane ba zai zama mutawatiri ba, dan zai iya zama mutanen dama. Yanzu kaman idan 'yan majalisa sun fito su 700 ɗin nan ko 800 sun ce kaza, ai kaga labarin ya zo ta hanyoyi da yawa, amma saboda daga guri ɗaya suka fito zai iya zama haɗa baki aka yi. Amma labarin Maka, maƙocinka ya je, wanda baka sani ba ya je, ɗan can ya je, ɗan can kaza. Saboda haka sai ya zama cewa labari ne mutawatiri, ya saba a ce haɗa baki suka yi. Ina fatan ka fahimta. Kamar cewa akwai ƙasar Misra, ko baka taɓa zuwa Misra ba, yanda labarin ta ifan tsama ta hanyoyi daban-daban ba ta haɗin baki ba, ka san akwai ƙasar. To shi Ƙur'ani mai girma izu 60 ya zo ne ta hanya da ba za ka iya korewa ba. Ina fatan ka. Amma hadisul qudsi rawaito shi ake. Ya ce bal minhu ma huwa sahihun wa da'ifun wa mawdu'un. Kai ba kama bar wannan maganar, shi hadisul qudsi ya zo ta hanyoyin da yake akwai abin da yake da'ifi, akwai sahihi, akwai ingantacce. Saboda haka ɗan uwa, a taƙaice wannan shine bayaninmu a darasinmu na mustalahul hadis na yau. Za ka ji darasin watakila bai fito ma fili kamar na farko ba, kuma sannan an yi da yawa. Amma dai ina so ka sani cewa bi iznillahi ta'ala in kana bibiyar darasin daki daki za ka gane yadda saƙon yake zuwa. Zai zo ya fayyace masu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon muna fatan zai mana subscribing, sannan kuma zai danna alamar ƙararrawa, kuma zai yi sharing ya gayyato mana wasu mutanen. Ka yi sharing ɗin bidiyon mu zuwa wasu group daban-daban na WhatsApp da lambobin mutanenka, domin Islamiyya ce za mu karantar da Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, sira, tajawidi, koyon haɗa baƙi, koyon larabci, hukunce-hukunce da suka shafi mata, zaman aure da sauransu. A daga kuma bakin malamai daban-daban, ba ni ba, ba ni kaɗai ba. Don haka muna fatan har turanci da abubuwa wanda suke da, tunda na ba da sanarwa duk wanda yake da wata baiwa ta wani ilimi, ko wane iri ne, in dai ilimi ne da zai fa'idantar da mutane, to bismillah ya zo ya gabatar mana da wannan ilimin nashi, ya yi min magana a comment section in ya kalli bidiyon, ya ajiye min lambar shi, zan man magana a WhatsApp ya min cikakken bayanin abin da zai koyar, ko turanci ne ko kaza ko kaza ko mai ko cenanci ne, insha Allah zai ringa mana bidiyo iya turowa ko muna sakowa in Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.